Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Abdullahi Umar Misau. Magana mafi inganci, akwai ƙabli da ba'adi a cikin sallan nafila, ba kawai tarawihi ba, dukkan sallan nafila. Idan muka duba Majmu'un Fatawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a volume na 10 baki ɗaya ya karkata ne mafiya yawa kan al'amarin da ya shafi ainihin yadda ake gyaran sallah. So a volume na 14, a namba na 68 da 69, ya yi magana akan yin ainihin sujudu sahawi a cikin sallar nafila, cewa ana yi. Wasu malamai suna gaba a yi, kamar Muhammad bin Sirin, Allah ya masa rahama, daga cikin magabata, amma waɗannan su ne kaɗan. Abinda jumhur suka dafi shine akwai sallah ta rafkanuwa wanda muke cewa kabiliya ko ba'adiyya a cikin sallan farilla da a sallan nafila. Dalili kuma, malamai sun ɗauki umumin hadithi da kuma ayyukan magabata. Umumin hadithi, akwai hadithi a cikin Sahih Muslim da ya ce, "Idza nasiya ahadukum falyasjud sajadataini." Idan ɗayanku yayi mantuwa, wa fi riwayatin, "Idza nasiya ahadukum fi sala falyasjud sajadataini." Idan ɗayanku yayi mantuwa a sallah, to zai yi sujada guda biyu ne, da kabli da ba'adi duka sujada biyu ne. Wannan hadithin iya Sahihu Muslim, hadisi ne na 402, cewa ana yin sujada guda biyu ne. Baya ga wannan ƙarin hujja, idan muka duba cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, Imam al-Bukhari Abu Abdullah rahmatullahi alai ya buɗe babi mai zaman kansa da ke bayyana cewa ana sujudu sahawi a farilla da nafila, cewa babu sujudu sahawi fil farida wa tatawwu, wato babin da ke bayyana ana yin sujadar rafkanuwa a sallan farilla da kuma sallan tatawwa'i. A wannan babi har ya kawo cewa Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu ya yi sallar rafkanuwa, sujadar rafkanuwa a cikin wutiri da ya samu kuskure. Da ya kuskure a wutiri sai ya sallah na me? Na sahau. Kaga wannan sujada na sahau, kaga wannan yake bayyana mana cewa hatta sahabbai sun aikata. Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi da ya zo farkon babin a cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi sai ya ce wannan athar na Ibnu Abbas isnadinsa ingantacce ne. So waɗannan kaɗan daga cikin dalilai ne da ke bayyana cewa ana yin sallah ta ƙabli ko ta ba'adi a cikin nafila da a cikin farilla. Ana sole, ana sujjadan ƙabli ko ba'adi, ana sujjadan ƙabli ko ba'adi a cikin farilla da a nafila. Ana sujjada na sahau kenan ko? Wato sujjada ta mantuwa ko rafkanuwa, kamar yadda malaman fiqh ke faɗa. Ana yi a farilla, ana yi a nafila, don umumin hadisi da kuma aiki na sahabbai da ya bayyana haka radiyallahu anhum. Fiyayyen halitta da kansa ya taɓa yin as-sahau a sallah ai. Akwai hadisai da dama, daga ciki ga hadisi na Bukhari, hadisi na 440, cewa shi ma ta kama shi, fiyayyen halitta da kansa kuma ya yi wannan sujada ta rafkanuwa da ake yi. Ga wanda ke neman ƙarin ilimi sosai akan hukunce-hukuncen rafkanuwa a sallah, ina ba shi shawari ya nemi wannan Majmu'un Fatawa na Ibnu Uthaymin rahimahullah. A wannan mujalladi din na 14, ka duba tun daga kaman shafi na 14, daga farko farkonsa zuwa shafi na 17, ya yi gamsasshen bayani akan yadda ake sujada ta rafkanuwa, wanda akwai wuraren da muke dacewa, akwai kuma wuraren da har ga Allah ana ɗan yin kurakure akan yadda ake yi. Don abin da ke kawo rafkanuwa ya ce guda uku ne: ko ƙari a sallah, ko ragi a sallah, ko kokwanto a sallah. Ƙari ko ragi ko kokwanto. Ƙarin nan mutum ya ƙara kamar raka'a ɗaya. Ragi ɗin nan misali mutum ya manta kamar ruku'i. Idan mutum ya yi raka'a yana azahar, sai manta ruku'i, sai sujada ɗaya, sai tuna bai yi ruku'i ba, ya zai? Na'am? Sai ya koma yi me? To irin wuraren da suke bukatan gyaran kenan. Idan ka manta wani abu a cikin raka'ar, matuƙar baka kammala ba, abin da ya fi tabbata shine ka dawo daga baya zuwa inda ka maimaita ka sake, sai ka wuce gaba.
In ka kulla raka'a ta biyu ka wuce wannan, to a nan ne hukuncin yake canja. Sai dai tambayar da aka mini ba wannan ba ne. Shine an tambaye ni ya halatta a yi dalilan sun bayyana ana sujadar rafkanuwa a sallar nafila kamar yadda ake a cikin sallar farilla. Ku banni a wurin wancan, ba a tambayan ba, ba zan shiga ba. Mai neman ƙarin bayani ya je nema. Wallahu ta'ala a'alam. Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan kuna lafiya. Ina wa malam fatan alkhairi da shi da kuma musulmi a faɗin duniya." Yake cewa Allah ya sauwaƙe muku al'amuranku na addini da kuma ya taimake ku kan wato karantar da addinin musulunci da kuke yi.
To, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin ya hayyu ya qayyum. Da wannan addu'a muna ma fatan alkhairi kai ma.
Ya ce ni ɗan Nijar ne wadda a halin yanzu ina ƙasar Morocco. Tambaya ta ita ce, shin kareti ya halatta a musulunci, wato dan fada da ake yi na koyon fada da kenan, domin a lokacin horo ko gasa ɗaya na iya cutar da ɗaya? Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai kuma malam, a majalisinka na yau akwai baƙi da yawa wadda ya kama da Dr. Ibrahim Zakariya Jos na Daru Sa'ada, wanda yake gabatar da tafsiri a Kafafe TV Sports, da kuma shugaban matasa na Bajoga da dai sauransu wanda suka zo daga jihohi daban-daban, wanda lokaci ba zai bari a ambaci sunayensu ba.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ad-doktor, kaifa halukum? Allah yu'inukum. Nahnu masrurun bi ziyaratikum. Taqabbala Allah juhudatikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna maraba da Dr. Ibrahim Darus Sa'ada da shugaba na matasa. Akwai ɗan uwa shi ma ƙaninmu Asadul Islam yana zaune a baya da 'yan uwa da dama. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ji daɗin ganinku. Allah ya ƙara wa rayuwarku da iliminku albarka. Allah ya ƙara wa zuriyarku albarka. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu ga baki ɗaya. Ayyukanmu Allah ya karɓa. Wurare da muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana. Tambaya akan, in na fahimta, akan karet yake nufi ko? Shine suke cewa da Faransanci karate ko? Wanda ake kai hari da hannu haka, ana haka ko ana arama, ko za ka gwada mana mu yadda ake dan kafi da kama da wanda zai ka san ko kila ba dan Qur'ani nan ba, kai ma da dan kare da ko kila yanzu Qur'anin ne ya kwato ka. Ai na sha gaya muku, in ba dan shari'ar addini ba, wasu mun ba inda da yanzu suke a yanzu, ba dan shari'a ta addini ba da babu daɗi. Ku da kuke dariyan, wani a nan shi ma da babban dan karate din ne a duniya. To addini ne yake sa mutane linzami sai su zama bayin Allah na ƙwarai. Allah ya kara mana shirya. Idan muka duba fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, mujalladin farko ma wannan da ita suka fara, kaman namba na 141, sun yi magana akan ɓangaren wannan tambaya. Haka Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid ya amsa tambayar a silsila na fatawoyinsa na 4256, cewa dukkan irin waɗanda ake ce musu martial arts, wannan yana cikin sport da ake cewa martial shiga ciki, irin su boxing suna ciki, su kicking da ake yi suna ciki. Akwai kuma wasu abubuwa da suke iya haramtuwa a shari'a. Tambaya akan karet, abin da malamai suke fahimta a cikin waɗannan takardu da na kira na cewa yana daga cikin fa'ida, suka ce ana iya samun fa'ida na wato kamar physical benefits, ana iya samun kuma ba wa mutum nishaɗi, kuma exercise yana taimaka hatta ƙwaƙwalwa da zuciyar mutum. Yawanci exercise yana ƙara wa zuciya lafiya, yana ƙara wa ƙwaƙwalwa lafiya, lungs ɗin mutum suna ƙara lafiya, ƙodarsa na ƙara lafiya, liversa na ƙara lafiya. Amma most importantly, brain and heart, waɗannan guda biyu exercise yana da matuƙar fa'ida gare su. Kusan bayan biyayya ga Allah na takawa da bin dokokin Allah, ba abin da ke ƙara wa ƙwaƙwalwa da zuciya wato nagarta wajen fahimtar karatu da kuma haddace karatu kamar exercise. Ko ma bayan biyayya ga Allah, ba abin da ya kai wannan. Ko da medically ne, Amfaninsa ba zai iya misaltuwa ba. Amma daga cikin abubuwa da malamai suke suka, kamar a mixed martial arts ko kuma martial arts, akwai manyan abubuwa kamar guda uku. Na farko daga cikinsu, abin da ake suka shine kamar dukan fiska. Fiyayyen halitta ce, "Idza qatala ahadukum akhahu falyujannib alwajha." Idan ɗayanku yana faɗa koda da ɗan uwansa ne, to yayi avoiding dukan fiska, yayi avoiding dukan me? Fiska. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 6227, ya ce yayi avoiding fiskarsa. So yawanci waɗannan sport ɗin, yawanci akwai dukan fiska, har ma yana iya sa fiska wani lokaci ta zubar da jini. To ala ayi halin, abin da zai taɓa fiska yawanci, ko da a ɓangaren haddi ne, za ka ga ana avoiding fiska, laifin ma da mutum ya yi wa Allah. Wannan yana daga cikin dalili wanda yake me dalili da yake na farko. Na biyu a cikin illa na sport, akwai abin da ke da alaka da bayyana tsiraici. Even though karate bayi da wannan, a mafiya yawa suna sa kaya daga sama har ƙasa, amma bayyana tsiraici illa ce wacce take mai girma. Na uku, clash da ko lokacin ibada, kamar musamman ta sallah, wanda take da lokaci keɓantacce a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. To waɗannan su ne na daga cikin asbab da malamai suke iya ganin cewa waɗannan wasu wasannin, matuƙar ba a yi avoiding waɗannan abubuwa ɗin ba, to barinsa shi ya fi. Amma idan aka cire duk abin da shari'a ta ki akan abin da ya shafi motsa jini, to wannan baya haramta. Idan muka duba, ai sojoji suna motsa jini ko da a daulolin musulunci ne, 'yan agaji suna motsa jini a waɗanda suke kuma 'yan agaji na addini. To ala ayi halin, dukkan wani abu na sport ya juwali yana iya zama daidai idan aka cire abubuwa da shari'a take a ciki ko addini yake, yana iya zama laifi idan aka saka waɗannan al'amura. So karate, idan za a yi avoiding waɗannan al'amura da muka faɗa a cikinsa, ko da yake shi daga cikinsa ma karate ai akwai in abin da suke na wani irin gaisuwa haka, sai a zo a yi wata irin gaisuwa. To wannan gaisuwa, a magana mafi inganci da yadda suke gaisuwa tsakanin 'yan wasa biyu, nau'in ibada ne daga ƙasar Indiya. Kuma wannan nau'in ibadar ya tabbata a cikin hadisi ingantacce cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya hana mu aikatawa. Ga shi dan a hadisi na Bukhari, hadisi na 2728. So ala ayi halin, wannan gaisuwa da ake a karate, shi ma magana mafi inganci koyi da addinin Indiya ne, ko ma ba koyi da addinin ba ne, tunda akwai hadisi ingantacce da ya hani a kai, to barinsa kuma shine abin da ke zama wajibi akan wanda ya imani da Allah da gobe kiyama. Wallahu ta'ala a'alam. Bismillah aramma, idan an gane a inda za a tashi aya din, bismillah, sai a karanta mana in an gane aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، هم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح، للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Jazakumullahu khaira. Ina da ɗan sha'awan mu ɗan ƙara gudu a cikin tafsirin ko sai a yafe mini. Jiya ma da niyyar haka da zo ne, ba da son ya zama kullum bai wuce aya ɗaya. In zan samu dama wata ran zan so ma a yi aya 30 kafin a tashi.
Ana shiga ta.
Allah ya mana jagoranci. Zan takaita bayanai in ba ya zama dole ba, sai dai abin da ke da muhimmanci, don ina so mu ɗan ƙara tafiya ɗin a ciki insha Allah ta'ala. Amin ya hayyu ya qayyum. Aya ta 169 za mu tashi a cikin Suratu Ali Imrana. Allah ta'ala yake cewa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. La tahsabanna, kada kayi zato. An saukar da aya zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce annabi kada kayi zato, kuma ya zama khitabun ne lin nabi wa khitabun li ummatihi. Magana Allah yake yi wa annabinmu, sannan magana Allah yake zuwa gare mu. Shine annabi kar ka yi zato, ko kai mai jin tafsiri, la wala la tahsabanna, kar ka yi zaton suwa alladhina waɗanda kutilu aka kashe su suka rasa ransu fi sabilillahi a tafarkin isar da addinin Allah ko saƙon Allah, amwatan cewa matattu ne, bal ba haka ba ne, ahya'un rayayyu ne, inda rabbihim a wurin mahalicinsu, yurzaquna ake azurta su. Wala tahsabanna wa fi qira'atin wala tahsibanna. Arama ko da kwanan nan na san yayi ta mana riwaya ta Shu'uba tukunna ko? Ta Susi ya kammala ko?
Na'am.
Aramma ya kammala riwaya ta riwayati Susi, shine Ibnu Amr.
Na'am.
A nan wurin yana ta karantar da ita, yana ta yi kullum kafin na iso ana yin ta wa ɗalibai. Yanzu kuma ina ga Shu'uba don aka shiga ko?
Insha Allah.
So kafin na zo ake an shiga ta Shu'uba, Shu'uba bunu man? Shu'uba bunu Asim.
An Asim.
Shi kuma bi riwayati Shu'uba bunu Asim na cikin ainihin alqira'at al-ashir al-mutawatira wacce da ke cikin Shatibiya da kuma Durra ko?
An
Duka waɗannan suna ciki. Allah ya saka da alkhairi. Aiki da aran ma ta yi na koyar da kira'o'i ɗin, Allah ya sa a mizanin ayyuka na ƙwarai. Muna fatan bayan haddace ƙur'anin kuma aran momi za su koyi waɗannan kira'o'i da riwayoyi da suka tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, don ya karanta ƙur'ani da su. Don haka wala tahsabanna kuma wala tahsibanna, kar ku yi zato. Kalmar hasiba daga azzan ne. Kar ku yi zato, kada ku yi predicting, wato kirdado na me alladhina waɗanda kutilu aka kashe su. A nan ka aga fi'ili ne madi mabniyun lil majhul. Fa aina na'ibul fa'il?
Wow.
Shine wawun din. Wawun din shine a matsalin na'ibul fa'il. Me yasa aka gina shi akan mabniyun lil majhul? Saboda ɓangaren da ake iya rasa rai a filin daga suna da yawa. Wani lokaci abokin gaban mutum ne yake zama sanadinsa, wani lokaci abokinka ne a filin dagan manufar kuɗi sai kuskure yasa ya zama sanadinka, wani lokaci abun da ke hannunka ne a filin dagan yake zama sanadinka kuma ba da gangan kai ba, kawai tsautsayi aka samu. To tun da nau'ukan barin duniya a filin daga suna da yawa, hikimar Ƙur'ani sai aka gina shi akan mabniyun lil majhul. Kowane sanadi ne ya faru a filin daga, ko da abokin gaba ya zama sanadi, ko abin hannunka ya zama sanadinka, ko innocently abokinka da kuke tare ya zama sanadi, ko rashin lafiya kai a can ya zama sanadi, ko ma kana tafiya a tafiya ba isa ba ya zama sanadi, duk ya shiga cikin kutil, shine wanda aka kashe. Mafhum? In ma ya zama kisa ne da makami, ko kuma ya zama mautun ne tabi'i wanda yana iya faruwa. Amma wanda ke filin daga, ko da mautun tabi'i ne, ana irga shi a matsayin waɗanda suka yi shahada. Mafhum?
Tayyib, don haka qutilu fi sabilillahi, wanda suka rasa ransu aka kashe su a tafarkin Allah. Wannan ke bayyana mana wanda ke samun darajar shahada tabbas sai dai in ya zama don Allah din ya rasu. Ko da mutum zai fita filin daga amma ba Allah ne a zuciyarsa ba, wal iyadu billah, zuciyar ta lalace, idan ya rasu zai zama shahidi? Kalla wa alfu kalla, ba zai taba zama shahidi ba. Wannan shi yasa ko da hadisi da yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim, fiyayyen halitta an ce masa rajulun yuqatilu shaja'a wa rajulun yuqatilu hamiyya wa rajulun yuqatilu riya wa rajulun yuqatil li yura makanuhu, ayyu dhalika fi sabilillah? Qala man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan hadisi iya sai Muslim, hadisi ne na 190. Sai ya ce aka ce mutum ne ya fita filin gwagwarmaya, wani don ya nuna shi mai ƙarfi ne, ya nuna shi sadauki ne, wani yana yi ne hamiyatan, kawai don kare ƙabilarsa ko wani abin da ya kama da haka. Wani ya fita filin daga ne riya'an, kawai don riya, ya nuna kawai su ne masu yi don Allah, riya da ke shiga zuciya ta ɓata aiki. Wani kuma liyura makana, kawai legacy ne, a rubuta a tarihi cewa su ne 'yan gwagwarmaya, su ne 'yan kaza, su ne activist, su suke yi, kawai tarihi yake so. Aka ce wa manzon Allah, wanne ne a cikin waɗannan za a ce fi sabilillahi yayi? Fiyayyen halitta duk sai share waɗannan saboda babu wanda take manufa mai kyau. Sai ce man qatala litakuna kalimatullah hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi kawai don karmal Allah ta ɗaukaka shine wanda ya don Allah. Wannan bai takaita ga soja a filin daga ba, hatta mu almajirai, wanda ya karantar don Allah shine don Allah, wanda ba don Allah ya ba bayi da lada. Haddan Qur'ani, wanda ya don Allah shi yayi don Allah, wanda ba don Allah ya ba bayi da lada. Limancin tarawihi da tahajjud, in don Allah liman yayi akwai lada, in yayi ne don a ce akwai tilawa ko akwai sauti, wallahi babu lada. Shi yasa shaidan fitina ne, jarrabawa ce mai girma, kuma ya fi kusantan mutanen da Allah ya musu baiwa fiye da kowa a cikin society. Su ne mafiya yawa masu ilimi, masu mulki, masu arziki. Ko a cikin Ramadana wani zai kashe kuɗi don a ce yayi ne. Idan mutum ya kawai don a ce shi mai yi ne, bayi da lada. Wanda kawai zai ciyar ya samu lada shine wanda ya don Allah. Amma in dai zuciyar ba don Allah ba ne, don a ce wane ya fi wane ne, wallahi al'azim wannan yana bata aiki ga baki ɗayansa. Sannan a irin wannan kuma shaidan iya da dabara. Idan ka yi yunkurin yi, sai shaidan ya ce kar kuma na yi, a ce ba don Allah na yi ba. So babu kuma yadda za ka yi aikin alkhairi ya barka ka yi. A nan malamai suka ce wajibi ne gare ka kai ta tsarkake zuciyar, kar ka fasa aikin alherin, ka je ka yi shi. Don in yayi nasara a gare ka kuma sai ya sa maka hatta sallan farilla sai ka daina yin jam'i, don kada ka zo jam'i a ce ba don Allah ka yi ba. Ka ga al'amari ya lalace. So da ka fi sabilillah, duk abin da za mu yi da ilimi ko da lokaci ko da dukiya ko kuma da wani matsayi da Allah ya ba mutum na mulki ko na sarauta ko da wani ƙarfi da lafiya Allah ya ba mutum, abin da aka yi don Allah shi ake da lada, abin da ba don Allah aka yi ba babu lada a cikinsa. Mafhum? Ya halatta idan kai aikin alkhairi ka bayyana. Ayoyi da dama sun bayyana, ana iya bayyana, ana iya ɓoyewa. Amma idan kana da tsoron lalacewan aiki, to ɓoyewan ya fi bayyanawa. A inda ya halatta ka bayyana shine inda ka san aikinka ba zai lalace ba. Amfanin bayyana shine wani zai yi koyi da kai, shi ma ya yi. Idan duk aikin alkhairi aka ɓoye, to nawa za a gani a yi koyi da shi? So shi sa yana iya yiwa a bayyana, amma a tabbatar gabanin a bayyana zuciya bata lalace ba. Don haka wala tahsabanna alladhina qutilu, kalmar qutilu wa fi qira'atin qattalu, haka ne ko? Aramma wa fi qira'atin banda qutilu akwai qattalu fi sabilillah. Kaga waɗanda suka kashe su kenan, kisa ma na mugunta a tafarkin Allah, waɗannan ba amwatan, ba matattu ba ne. In ka ce amwatan, mene mawkifinsa a li'irabi? Amwatan.
Maf'uli. Maf'ul.
Maf'ulun ne.
Thani.
Maf'ulun thani, jazakallahu khairan. Ina maf'ulul awwal?
Alladhina qutilu.
Alladhina dinna shine al-maf'ulul awwal. Me dalili?
Saboda kalmar hasiba ai a nahawu tana yi wa Maf'ulai ne biyu, amma kuma wanda asalin su karkace maf'uli kadai, asalin su mubtada wa khabar ne.
maf'ulain.
Asalin su kenan. In ka ɗauki kaman kasa da a'ata, su ma suna maf'ulai ni guda biyu na saba, amma su kuma asalin su ba mubtada wa khabar ba. To amma hasiba na ɗaukan mubtada da khabar, sai ta zama mustasa musu nasaba. Da kaga al-maf'ulul awwal shine alladhina, amwatan shine na biyu. In ka ɗauki alladhina amwata kuma ya zama asali mubtada wa khabar ne. Mafhum? Tayyib, na'am. Bal ahya'un, Allah ta'ala ya ce rayayyu ne, inda rabbihim, a wurin mahalicinsu, yurzaquna, ake azurta su. Kalmar sai ce rayayyu ne, amma a wurin Allah ake azurta su. Abin da ayar ke bayyana mana shine wanda ya rasu a tafarkin Allah, a zahiri kuna kallon gawarsa macacce ne, amma ransa a wurin Allah rayayye ne. Bi ma'ana abdanuhum mayyita wa arwahuhum hayya. Shine maganar. Jikkunansu a zahiri ga gawar kuna gani, har ma za ku binne ta ko kuma ta sallah, amma rayukansu a wurin Allah rayayyu ne, don ana saka rayukan a jikin tsuntsaye su yi ta yawo a cikin aljanna da rayukansu. Tun ma ba a yi tashin kiyama ba, ana barzakh, rayukan shahidai su suna cikin aljanna tare da tsuntsaye, ana a sha ruwan tsuntsaye da su. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka mana baiwa da shahada idan ajalinmu ya yi. Ita shahada Allah yana iya baka, ba fa sai ka rasu a filin daga ba. Kana iya rasuwa a kwance a kan gadonka, sai Allah ya baka daraja ta shahidi. A shi sa hadith ya ce man sa'ala Allah shahadata bisidq ballaghahu Allah manazil shuhada wa in mata ala firashihi. Wanda ya roki Allah shahada da gaskiya bisidq, don wani zai roka yana ana abin yana kasa kasa, ƙarfe roka kuma ya faru. Kasa dan adam da dabara, ƙarfe roka abin ya auku. Allah ta'ala zai kai shi matsayin shahidai ko da akan shimfiɗinsa ya rasu. Allah zai kai shi matsayin shahidi. Wannan hadithi iya Sahihu Muslim, hadithi ne na 1909. Allah zai kai shi matsayin shahidi. Sai ka kwanta akan gado ka yi ka rasu a baccinka, baka ma san wani wahalar rasuwa ba. Gobe kiyama ana duba listin shahidai, sai a ce ga sunanka a ciki, ka ji cin bulus. A wurin Allah abu ne wanda yake mai sauƙi. Shi yasa Sheikh Ali bin Abdul Khaliq Karne ke bayanin yadda Allah yake wa shahidai gara basa aljanna ƙarƙashin tafsirin ayan nan ta 169 Ali Imran, yana cewa zuwa ta 170 da 71, cewa shahidai a filin kiyama ya tabbata a sunna a tafsirin wannan ayoyi, Allah zai kai 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta wuta, su ba a ce musu komai ba, sai su zo wajen Allah subhanahu wata'ala al-Khaliq, sai su ce ya rabbana qad hasafta nasa wa taraktana bi ghairi hisabin. Allah kayi wa mutane hisabi, mu ka bar mu babu hisabi. Sai ce bi izzati wa jalalati la ajma'u alaikum musibatain udkhulul janna.
Allahu akbar.
Na rantse da izzata da buwayata ba zan hada muku musifa guda biyu ba. Jarraba da gani a duniya ya ishe ku, yanzu ku je ku shiga cikin aljanna, babu wani hisabi da za a musu. Jama'a, ko jarrabawa kai a duniya na final year, kana digiri ko diploma, ka kammala jaraba sai aka tara booklet ɗinka, sai aka ce ba za a maka makin ba, an baka A a kowane course, A ne. Don Allah, an taɓa yi wani mutum gata irin wannan a kamar ka a duniya? Ko makin ɗin jaraba ba ba. To wannan fa lahira ne, asalin fa gaba ga Allah dukkan rayuwarka ne za a yi hisabi, amma littafin ka na lulluɓe, sai a ce babu hisabi, je ka aljanna. Allah ta'ala ka kai mu wannan daraja. Allah ta'ala ka kai mu wannan daraja. Allah ka kai mu wannan daraja. A ran ma akwai wata aya da za ta taimaka mu fahimci wannan a Qur'ani. Bal ahya amwatan bal ahya inda rabbihim yurzaqun. Aya misali, kana da wata?
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali.
Wal anfusi wath thamarati wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kada ku ce waɗanda ake kashe su a tafarkin Allah cewa su matattu ne. Sai ce bal ahya'un walakin la tash'urun. Su rayayyu ne, sai dai ku ba ku san rayuwar da suke ciki ba. Kaga wannan la tash'uruna shine abin da muke samu ƙarin ilimi. Ayar da aran ma ya kawo, Bakara aya ta 154. Mafhum? Tayyib. Don haka ayar abin da muka samu ƙari da ilimi shine yadda Allah yake rayar da su ne ba mu sani ba, amma hadisai sun bayyana mana. Sai dai muna da ilimin abin amma ba mu san yadda yake faruwa ba. A ce ran mutum na jikin tsuntsu ana yawo da shi, na ɗaya kenan. Na biyu, aljanna har a yanzu gaba gare mu gaibi ne, ba mu je mun ganta ba, amma ƙarfin imani da Allah ya mana baiwa da shi na addini, mun amince akwai aljanna, akwai wuta. Don haka da Allah ya ce la tash'uruna, ba ku da haƙiƙanin sanin ya yake faruwa, don wannan ilimin ilimin Allah ne. Ran da kuka shiga aljanna sai ku ga irin rayar wanda Allah subhanahu wata'ala yake musu. Don haka bal ahya'un, kuma ya ce inda rabbihim. Wannan inda kuma ke bayyana akwai indiya a wurin Allah, indiya ta Allah. Wato indiya shine akwai wasu jama'a da Allah yake ɗaukaka darajar su akan saura, kaman a ce a fada ta Allah subhanahu wata'ala su ne ‘yan gata. Wannan shine indiyar da take bayyanawa. Akwai indiya, sai ce ahya'un inda rabbihim, wato yana tabbatar da a wurin Allah su shahidai ɗin nan ‘yan gata ne. Shine hakikanin tafsirin indiya. Wannan kuma ke tabbatar da indiya cewa a wurin Allah akwai shi. Aran ma akwai ta da za ta taimaka mun fahimci wannan ko babu?
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Bismillahir rahmanir rahim. Eh, haka ne. Wannan ya zama ƙarshen a Arab ma kenan ai. Aya ƙarshe ya zama aya ta 206 ko? Innal ladina inda rabbika. Kaga muhallu shahid, waɗanda suke inda rabbika, kaga ya fasara maka wannan indiya din kenan. Daga cikin siffarsu mutane ne waɗanda ba sa girman kai kuma suna sujada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana falala da zama waɗanda suke ‘yan gata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu masu daraja ne a wurin Allah. Dukkan matsayi da Allah yake ba wa ɗan adam na daraja, Allah ya ba mu a wurinsa. Babu inda kake da daraja da ya kai a ce kai VIP ne a wurin Allah. A duniya VIP kana ga ai babban mutum ne. Ko airport ɗin ka ga VIP, matsayinsu ba ɗaya ne da na saura ba. Duk inda ka ga VIP sai ka ga da shi na daban ne. To wannan fa a kacaniyar duniya kenan, kacaniyar duniya. To yayi kuma a wurin Allah subhanahu wataala ce ku VIPs ne, very important personalities, kuma a ce a wurin Allah. Da Allah akwai abin da ya kai wannan? Yanzu duk shehunancinka da malintanka, kawai a ce sarkin Makka ya turo gayyata, za ku sha ruwa tare da shi. Yanzu a ran ma duk tawali'un sannan in ya samu gayyatan Sarki Salman, sai kun ga ya canja zamansa a kusa, sai ga yana wani wani haka, yana wani haka, wai shi bakon sarki. Kuma daga ya sauka a airport din Jidda ko Riyadh, kana ganin sa kasan ya zo da wata isa ce. Duk tawali'un ka sai ka nuna. To fa wannan a duniya kenan. Yaya a ce ka je lahira a ce ku VIPs ne a wurin Allah, ku ne asalin waɗanda suke ‘yan gatan Allah? Allah ka samu a cikinsu. So shahidai suna ciki, sauran bayin Allah masu tawali'u, masu bauta zuwa ga Allah ingantacciyar bauta, suna cikin waɗanda suke da wannan daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Muna kaskantar da kai, muna roƙon Allah ya samu a cikinsu. Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Farihina bima atahumullahu min fadli. Su waɗanda suka yi shahada ko waɗanda Allah ya musu promotion ya kai su matsayin shahidai, ko da ba shahada suka yi ba, Saboda husnul khatima da ake musu zaton sun yi kyakkyawan ƙarshe, Allah zai kai su matsayin shahidai na da yawa. Wanda ciwon ciki ya zama sanadinsa, ana ga alamar kyakkyawan ƙarshe ne, Allah zai iya bashi darajar shahidi. Wanda ya rasu a ruwa yana iya kai wannan matsayin. Wanda wuta ta ƙona yana iya kai wannan matsayi da izinin Allah. Wanda ya rasu ranar Juma'a yana iya kai wannan matsayin. Wanda ya rasu wunin jama'a Juma'a yana iya kai wannan matsayin. Wanda ya rasu da jinya mai tsanani yana iya kai matsayin shahidi a wurin Allah. Wanda tuberculosis ta zama sanadinsa yana iya kai wannan matsayin. Wanda aka kashe shi don kare dukiyarsa na iya kai wannan matsayin. Wanda aka kashe shi don kare addininsa yana kai wannan matsayin. Wanda ya rasa ransa don kare iyalansa yana iya kai wannan matsayin. Wanda ke tunkuɗa fitina ga mutuncinsa ya rasu yana iya kai wannan matsayin. Waɗannan na daga cikin husnul khatima. Haka wanda ya bar duniya da kalimatu shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, duka waɗannan Allah yana ba su matsayin da ya kai matsayin shahidai gobe kiyama, don suna daga cikin alamatu husnul khatima, wato alamomin da ke bayyana ƙarshe ya yi kyau. Kuma addini ɗan adam ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Allah ta'ala ka sa ƙarshen mu yayi kyau. Allah ka samu wanye lafiya. Allah shi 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 samu wanye lafiya. Dan adam ba farkon ba ƙarshen. Dukkan farko idan ƙarshe ya lalace an yi asara. Allah yana duba ƙarshen ne. Akwai wanda suke rasuwa amalun qalilun wa ajalun kathirun. Aikin ɗan kaɗan ne amma ajalin kuma ya zo da quality. Mutum ya shekara kusan 90 ya zo ya karɓi shahada, yana juyawa kawai sai dabbarsa ta kada shi sai ya rasu. Kuma aka masa wanka aka mar sallah a zamanin sahabbai. Shine amalun qalilun wa ajalun kathirun kenan. Ya zo al-islamu ya jubbu ma qablahu. Duk abin da aka yi sheke aya da aka yi gabanin musulunci, daga musulunci shikenan ya wuce. Duk sheke aya da aka yi duk Allah yana yafewa. Wattaubatu tajubbu ma qablaha. Ita ma haka tuba aka yi ta gaskiya, duk sheke ayan da aka yi gabanin a tuba insha Allah ta'ala duka an yafe wa mutum. Shi yasa addinin musulunci akwai gata, akwai rahama, akwai jinƙai, akwai tausayi, kuma akwai yafiya. Allah ta'ala ka yafe mana daidai ɗinmu, Allah ka karɓa. Shi yasa ya ce farihina bima atahumullah, suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su min fadlihi, daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim, suna bushara ga waɗanda suka bari a baya ba su iso ba cewa ku yi gaggawan isowa mana, ku yi gaggawan isowa mana. Allah khawfun alaihim wala hum yahzanuna, cewa babu wani abun tsoro na barin duniya, babu tsoron zuwa lahira, kuma babu bakin cikin barin duniya. Saboda me? Saboda duk wanda yake shahidi a wurin Allah, ko da akan shimfiɗin sai rasu, lokacin da zai bar duniya baya tuna duniyar kuma baya tsoron zuwa lahira. Bai bakin cikin barin duniya. Ku ne kuka damu kuke ta kuka ya rasu, amma shi da ya ga bulus da garaɓasa da tarba da aka shirya masa a can, ai gaggawa yake a tafi. Masu fa daraja yanzu suna barzaku, ransu na aljanna, amma suna roƙon Allah a yi gaggawa a yi tashin kiyama. Kai kana nan a duniya kana fama da Indomi da masara da shinkafa da biyan kuɗin wuta da kuɗin manjan ya ƙare, da kana cikin kataniya bai kana tsoron lahira. Shi kuma yana ce yana cewa ina ma a tashi dan a wuce, saboda duk suna barzaku suna jiran mu. Kawai burinsu a je can a wuce. Kai kuma kana nan nan kana ga duniya tafi komai daɗi, kai kana ga duniyar ma tafi aljanna, saboda rashin fahimtar menene aljanna din. Farihina bima atahumullah, kalmar farihin suna masu farin ciki. Menene matsayin wannan a nahawu banda aran mu? Allah ya maka albarka. Hal ne, hal ne, farihi ne, yana bayyana halin su ne, hal ne. Kamar subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, aya ta farko a Isra, wannan hal ne. Mafhum ko? An fahimci yadda hal yake ko? Yana bayyana halin su ne. Hal kan ma ai ba ka'idar ba nesa ta yi a nahawu ba. Ina ga ko nahawu iftida'iyya juz'i na 3 ai bata wuce wurin ba. Eh, hal ne. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, Suna masu farin ciki bima atahumullah, ai bima a'atahumullah, ata a'ata ne, da abun da Allah ya ba su min fadlihi, daga falalarsa. Don Allah yana da falala a duniya, yana da falala a lahira. Kuma har ga Allah falala abun nema ne. Mu nemi falala a duniya, mu nemi falala a lahira. Dukkan abun da ya tabbata a Ƙur'ani ko sunna ce akwai falala, kamar irin sallan wuturi, sallan raka'atayil fajr, mafhum, sallan walaha, abubuwa ne masu falala. Yin umura a Ramadana, yin umura idan aka samu dama da dukiyar halal, gabatar da aikin hajji, ƙiyamun laili, tafiya da kafa zuwa ga masallaci da makamantansu, ayyuka ne masu sauƙi amma masu falala dewa. Bayin Allah na kware, mu daina wasa wajen neman falala. Ita falala kamar wani bonus ne ko bulus ne Allah yake bamu. Kamar a ce abu aka yi sai a ce yanzu ana bonus ne. Abin da ake sayarwa 100,000 sai a ce kawo ₦10,000 a baka. Ai kaga an maka discount ne. To a falala inda take abu ne mai wahala, sai a baku wasu ayyuka masu sauƙi da in kun yi za ku yi attaining wannan daraja ɗin. Shi yasa Allah ta'ala yana da falala. A ran ma akwai ayar da zaka bamu misali na falala ta Allah?
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Haka ne ko? Ina ga an zo ƙarshen wannan, za a shiga sabon rubu'i. Haka ne, zai zama aya ta 59 a cikin Suratul Tauba. Allah ya ce da sun amince da abin da Allah ta'ala ya ba su da shi da manzansa daga cikin falalarsa, kuma suka ce Allah zai ƙara mana daga cikin falalarsa, suka zama masu kwaɗayi zuwa ga Allah, ai da sun yi nasara. Shi yasa aya ta gaba Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Kaga wannan ayar alama ne na falalar Allah din. Aya ta 59 aran ma ya kawo da ta 60, ita kanta zakka na daga cikin falala ta Allah tun a duniya. Yanzu a ce duk mai kuɗi da yake da kuɗin da ya shekara ya mallaka milkan kamilan zai cire kashi 1 cikin 40 ya bayar, ko 2.5%. Idan ya yi, Allah yana tsarkake masa dukiyarsa, yana ƙara wa dukiyar albarka. Kuma kai ba ka yi komai ba sai baka zakka, kuma ka ci bulus. Kuma karɓan zakka ma fa ibada ce. A baka zakka ka karɓa ibada ne. Ya ji a raba da kansu, Allahu akbar, ya ji. Wai Hausa suka ce wai tsammanin waran buka malam ya ƙi noma don zakka. Kasan saboda ƙasar Hausa an rena wa malaman addini. Wato idan kana so ka zama abin tausayi ƙasar Hausa, daman tun asali sai ka zama mai karantar da addini. Dalilin wannan aka kirkiro karin magana tun ma karatun boko bai zo ba, wai karantarwa jaririyar sana'a, daga ke sai sata. Kai ka ji walakanci. Wai fa wannan mai karantar da yara alu an baki wauzal ba alu baki lallan haƙuri, wai jaririyar sana'a karantarwa, wai daga ita sai sata. Wato daga teaching, daga kayi ƙasa sai dai ka zama ɓarawo. A'udhu billahi. Amma in banda walakanci, karantarwa fa aikin annabawa ne. Aikin annaba ma su 'yan duniya sun rena wa duk wani abu na lahira. In dai aka ce abu na lahira ne, to dan duniya ya rena. Babu wata sana'a mai daraja a fahimta ta a duniya kamar ba da ilimi. Ni dai ban ga sana'ar da ta kai ba da ilimi muhimmanci ba, ban ganta ba. Ilimin addini na farko, ilimin zamani shi ma ya shiga ciki. Waɗanda suke karantarwa a jami'o'i, polytechnics, colleges of education, musamman mutane masu mutunci da ba su neman ɗalibansu da fasikanci, ba sa karɓan kuɗi don ɗalibi ya ci jarabawa, wanda suka kama mutuncinsu, ko su ya dace a mutunta su. Don mafi ƙanƙanta ka ce karantar da boko da suke sana'a suke koya wa mutane. Mafi ƙanƙanta ka ce wani ɓangaren sana'a ne. So da haka karantarwa babbar sana'a ne, sana'a ce ta annabawa. Musamman idan mutum ya zama ba full time da'awa yake ba, ya zama yana karantar da addini yana kuma da sana'arsa.
Ko kafinta ne ko tela ne, yana karantar da addini, iya da gonarsa, ko iya sai da karantar da addini yana harkarsa, ko dan sai da littattafai yana da bookshop. To shine ake cewa part-time karantarwa. Shine ba wai ka dogara da karantarwa 100% ba. Shi yasa kuma duk mai koyon karatun addini ya hada da koyon sana'a ko koyon kasuwanci ko dai wani abun da zai zama shine hanyar cin abincinsa. Don a society mu nan, in ka zama full time mai karantarwa, wallahi abin tausayi za ka zama. Tausayi ya yi karanci, hassada da malamai ta yi yawa. Haka kawai mai karantar da addini hula idan ya canja, wani ya zama damuwa gare su. Amma a layin anguwarsu akwai wanda ko NECO bai ci ba, kuma ko Fatiha bai iya ba, kuma duk shaidanci anguwar shi yake yi. Ba hula ba, gida ma ya canja babu wanda ya damu da shi. Amma shi mai addini wai shi aka rena. Muna wani society da mutane sun ɗauki hassada da jama'ar da ke ƙoƙarin sai sun kai su aljanna. Shi fa mutum ƙoƙari yake karantar da kai aljanna, wai shi kake hassada da shi. Ni abin da na fahimta, experience ne, wallahu alam, mafiya yawa masu gaba da karantar da malaman da ke karantar da addini, mafiya yawa hassada ke damunsu, cewa malaman sun fi iyayensu daraja. Duk wanda ka ga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi. In ka je anguwarsu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala, za ka samu babansa bai kai kashi 1 cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini, sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani, duk gidansu babu wanda ya abun kirki ko a digiri, balle masters, balle PhD. To malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu, kuma in ka gan shi wayayye ne, to sai ya ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa ƙiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane ya fi babana? In ku ya musu, ka ce to ya ɗauko babansa ya zo da wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society. Jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci, sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini. Amma in ba haka ba, duk cikin society masu karantar da addini, ni a wurina, sun fi kowa aiki. Yau idan muna aikin gwamnati, in kai ritaya kana da fansho, ana ba da gratuity, ana ba wa civil servant, ana ba wa malamin jami'a, malamin sakandare ma yana da shi. Kusan kowa a society biyansa ake yi, amma limamin anguwarku ba mai biyansa. Yau idan ya rasu, ba wanda zai ba iyalansa fansho ko gratuity. Wani a gidan haya yake. Akwai malaman addinin da zuciyarsu yanzu sai an sa roba suke iya jan iska. Duba rasuwar da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayi, shekara nawa yana fama da ciwon zuciya. Yau ya rasu ya bar mata huɗu da ya kada. In ba abokanansa masu addini da masu damuwa, ya kula da su? Inda wani babban ma'aikacin gwamnati ne da za ga to yanzu gaba ɗaya da salarin sa yake tafiya. Permanent secretary fa yayi ritaya, in akwai perm sec ya haƙuri, na san akwai su a nan baya. Idan fa yayi ritaya, da albashinsa yake tafiya. Duk abin da ake bashi yana ofis. A retirement ma zai tafi da kuɗinsa 100% cif cif. Amma malami har ya koma zuwa ga Allah bai ma da albashin kirki, in ma yana da shi, balle ya yi ritaya kuma a bashi, balle ya rasu a kula da bayansa. Kuma a haka wai su suka tsole mana ido. A duk society, duk zaluncin da ake yi da kama karya, wai malami shine ya dame ka, wai ya canja hula, ya canja riga. Ba da Allah, me a hula da riga? Za a ji aljanna da ita ne? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Cewa idan za su bar duniya ba sa tsoro na lahira, ba sa bakin cikin barin duniya. Dukkan wani zunubi da mutum yake iya yi, ana fatan idan ya yi shahada Allah yana iya yafe masa, sai dai haƙƙin mutane, musamman bashi, shi yake saura. Hadithi ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadithi na 1885. Sannan a wani bugu za ka ga Hadisin ya zo 1880 har zuwa da tara. Hanyoyi ne daban-daban na hadisin, amma dai muhallin shahid shine cewa fiyayyen halitta an tambaye shi akan ash-shahada tukaffiru dhunuba, tana kankara zunubai? Yace na'am, tukaffiru kulla shay'in. Kafara na kankara komai da komai. Tukaffiru kulla shay'in. Yana faɗa sai aka turo mala'ika Jibril ya zo ce masa illa dayin, amma banda bashi. Shi akwai bashi to ba ta kankarewa. Wallahi malam, a cikin malamanmu akwai wanda a Ramadan ɗin nan wani sai ya ci bashi ya ci abinci da iyalansa a gidansa, amma zai tafsirin mata da safe, zai na maza da yamma, a dare zai yi abin da za a yi sufur a gidansa babu. Amma su suka tsole mana ido. Sai wani zauna, ai malaman ba su da sana'a. Ha, ba su da sana'a, kaddara bai da sana'a. Kai da Allah ya ce dole ka san shugabannin ka bauta masa, ayu suka faɗa, ka san Allah ne? A cikin kai da malamin waye mai laifi? Shi ya koyi addini don ya san Allah, wannan ya ɗauke hankalinsa maybe daga koyon sana'a. Kai kuma ka je koyon sana'a ka gagar iya Fatiha, waye mai laifi a cikin kai da shi? Ai akwai laifi, kai ne mai laifin, tunda kai Allah ne ma baka sani ba gaba ɗaya. Mission ɗinka na duniya ma baka sani ba. Don haka malamai, idan malami baya da sana'a, liman ne, sai mu yi meeting a masallaci, sai mu tara kuɗi, sai mu sa malam ya shiga kasuwa. Mafi kankanta ku masa bookshop a anguwar, malam ka riƙa sai da takardu, za mu haɗa maka kuɗi. Ku tara naira miliyan 1, miliyan 5, miliyan 10, a ba wa malam jari, a koya mar kasuwa, noma ta yi a kai ko a ce a je gona a gyara gona, gonar malam ne. Mun sha zuwa aikin gayya gonakin malamanmu na zaure ko na tsangaya, a yi wa malam noma, daga noman nan ya zama babban manomi. Ba haka ake yi ba? Amma mu ba mu tallafa musu ba, sannan kuma muna gulmarsu. Ni dai ban ce ka ban wani abu, ban roƙe ka ba. Ina magana akan masu karantar da addini. In kana ji dan boko ne, bokon ka fi mu? Ba ka fi mu ba.
Na gane.
Haka ne, in ka ga dama ka ce mana yan addini kuma yan boko, duk ba laifi ba ne, amma ba kai saka ce boko babu addini ba.
Ko addini ba boko.
Allah ta'ala ya gyara mana al'ummar mu, Allah ya gyara mana al'ummar mu. Ina ga sai dai aran ma sai dai mu tsaya nan, karatun kuma ya ke tafiya da yadda za mu yi gudu.
Gaskiya.
Ai, subhanallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ba da minti ɗaya, Dr. Ibrahim, a zo ka hau kujeran aran ma ka gaisa da yan uwa.